Waccan ba lambar motan ka ba ne kuwa?
Sace mun mota akai. Nace a fito mun da ita. Ka sai ban mun da tsohon mota.
Alhaji, ka rage asara man kawai.
Ta 50,000 nan zan ɗauka, na an ɗauka mun mota ta miliyan 6.
Ba mu report na motar.
Kan sanda ne kai?
Bayan na san satar da muka yi ta kai ta miliyan 2, ka zo ka bani 50,000.
Na baka kwana 50, ka je ka samu 50,000. Idan kana tunanin samun 50,000 abu ne mai sauƙi.
Yaro, ka tuna fa, dan tuwon gobe ake wanke tukunya.
Ai ni ba na sata iri ɗaya kullum, saboda haka na gama sata da tsoho.
Dim fitilar mota, dambun tsaka, kashe mai zari, damin bakin ruwa, ko yau ko
Ina kaya?
Sababbin kaya aka samu, na gani na faɗa.
Kana hulɗa da tsamiya?
Eh, ina.
Gaban fa?
Gaban Hadiza Gabon.
Jamila na Gudu fa?
Jamila na Gudu, a'a, ba sosai ba gaskiya.
Umma Shehu fa?
Za a iya nemo nan.
Ko nawa ne zan kashe? Allah. Wayyo!
Rana Tara.
Yau da wani haɗu da wani mutumi a Instagram, ya min cinikin ₦500,000, ya ce min nan da 'yan mintuna zan ga alert ɗina.
Allah ya haɗa da kwastoma ni ma irin shi.
Idan jaki bai mutu ba, to me mikiya za ta ci? Sabon shirin kamfanin GG Films Production.
Allah kiyaye ka mai kuɗin layin nan ka takam. Ya inda min ana dafa ko? Kowa ya ci, to wanda ya ci zan biya, wanda ma bai ci ba kuma zan biya shi ma.
Alhaji har Alasan.
Yo, ka taɓa ganin mai kuɗi yayi gaban talaka?
Idan ka san abin da za ka yi, baka san abin da za a yi maka ba.
Aron mota nake son ka bani. Eh wallahi, kaya nake so in kai wani waje, ka san mota ta ta yi ƙarama da yawa. Ba sai ka zo ka kai ni ba, ni kaɗai nake son in je.
Karambani danko ne, idan baka taba shi ba, to shi ko ba zai dafe maka ba. Rana Tara.
Irin wannan kaya haka sai ka ce za ki kai wa Bill Gates? Ga lemu, yi samun ɗin kanki ko in samun ɗinki.
Zuba mu.
Na gode sosai da kika bani damar samun ɗinki.
An san da jini a baka, amma ake zub da farin yawo. Rana Tara.
Kuma yaron nan da aka ce ma an kama shi a ɓarawon motar manaja. Idan da aka kama shi ma mata i kawo mu kai jama'a. Na yi bakin cikin da ban.
Ma gaskiya Alhaji, an yi girman kan.
Da akalin da ɓarawo ba. Gwamma ce ne neman mata. Sai da nan na ma
Wani ƙasaitaccen shirin ban dariya, ban armashi, tagwanaye da kyawun tsari irin na ƙwarai.
Kai da ka kashe min aure na, ina ƙaunar mace ka aure min mata. Rigima ni da kai hatta ta sarabu.
Mu muka saba jiko.
Dan ka jika mata garin kwaki wani abu ne.
Mauri!
Shirin Nuhu Abdullahi, labari da tsarawa Nazir El Kanawi.
Da za mu dan samu aron mota ya.
A'a, babu damuwa, ga motoci nan, driver ya kai shi ko?
Ano, ba sai direba.
Wanga mutane da suka zo ba su dawo ba har yanzu tun da ranar da suka fita.
Daukar hoto Murtala Balala. Daukar nauyi Ibrahim Birniwa.
Ai ban fara adawa da kai ba tunda na saki mace ka aure.
Baka ɗauki mota hajiya ba ne?
Kamar yan motar hajiya, kai fa ka ji ina yin waya da kai. Ina yin waya zan je karɓi sako a bakin titi. Da ka shiga ka je ka ɗauko waya shine na je na karɓo saƙon kuɗi. Baka ji ina yin waya ba? Me ya haɗa da wata mota?
Kadiran wa muridan wa alimin wa.
Mataimakin mai shiryawa Abba Ƙarshe. Shiryawa Naziru Dan Hajiya.
Yalla bai, ya aka yi.
A ai gashi ma.
Ba da umarni a dukkan sak.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba a karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a special saga, Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne Zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu nan zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasiru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani, hitting your screen soonest.
Gaskiya akwai mafita. Tarayya ta da ke Gambo ta zame min alkhairi. Nan da wani lokaci kaɗan za a fara lissafa ni a cikin manya-manyan masu kuɗin garin.
Wannan fa shine ga bikin zuwa babu zani.
Babu yanda za a yi na tashi a cikin talauci, na rayu a cikin shi, na girma a cikin shi, sannan kuma in dawwama a cikin talauci, ba zai yiwu ba wallahi.
Za ku ki nadama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubanki ma tuwon ya ci ya girma, ballantana ke.
A jira ni kawai. Ai abun bai zo ba tukunna.
Halima, kanki dai kuwa?
Ana ta zargin dukiya da wata irin kangara ta rashin jin maganar kowa face mai ita.
A yi min aure. Shin kina so na ne da gaske ko kuma nutso nake da malafa kina kallo na?
Budurwar wawa.
Ai kai ma ka sani, ko na rasa mijin aure wallahi babu abin da zan yi da kai.
Dogon guri gami da gajeren tunani irin na 'yan matan yau duk sun tabbata lahu a gare ta. Budurwar wawa. Budurwar wawa daga kamfanin AA Kabuga Productions. Budurwar wawa.
Ba ka tashi cewa ma ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na cika mara hankali a wajenka. To duk abin da ba daduro zan yi ba, ba mai hana ni a duniyar nan sai Umar.
Ɗaura ma aure ni da kai shage ka fasa za ka ta inda za ka fito. Ganan har wayewar gari ina nan.
Budurwar wawa.
Ka so san miki na ga kamar tsumma a cikin randa. Na na fasaha dan na koya sai ya fi mai gada. Makulin mota shi yana kofato ana zancen ganda. Takara riƙe hada.
Mai zance.
Karfi kuskunda.
Mai zance.
Na tsaftace harshe waƙa ban saka ya san shi.
Mai zance. Dokin sa zan ya wuce mai sanda. Mai wake in zai yi kalami za ku ji zaurance. Ga Isa da aya gida yan inuwa sun yi muku kalace.
Su saka tsara suka daga sai kun gamji yana tofo. Sai ka sassaka sautin sauya salon sabon karnin ka kafo. Sanya saka ta saki sakamako sakar ma'arin ka kufo. Bana mai maice.
Mai zance.
Ya rago na azance.
Mai zance.
Mai raina kaɗan mai raina kaɗan shi ke gwada yin ƙwace.
Budurwar wawa. Jaruman shirin Ado Isa Gwanja, Maryam Yahaya, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Zakiya Buki Budiri, Tijjani Asase da dai sauran jarumai. Budurwar wawa, tsara labari Abba Harara, shiryawa Hambali Sani, mataimakin mai ba da umarni Abubakar AS Mada, jagororin shiri Ali Wazmi tare da Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, labari da kuma ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Dan Jimmai Kabuga.
Akwai wani mutumi ɗan kimanin shekara 53.
To.
Umma, mutumin ne yana da budurwar zuci.
Baban Binta.
Ina zuwa, kiran sallah ne.
Budurwar Wawa.
Ai da har zan shiga sai na hango ka.
To, bismillah, ga kujera.
Ba zama ne ka ba. Ba zama ba ne ya kawo. Abin da ya kawo ni ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne in shaida maka cewar ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni a matsayin ɗan uwan wanda yake da kuɗi, wanda Allah ya rufa asiri. Yanzu kamar ka, yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Yanzu wannan sutura take jiki ba zai ganka shi.
To, ai riga ce. Ya kamata a ce abin ya tsaya iya riga? Ka ga fa, kai fa ga ka cikin katon gida. Abinci wannan aka zo aka jera ma akan tebur sai wanda ka zaba. Ni ko ka banna a cikin ɗan gida tsurut sai ka ce ina cikin kabari. Abincin nan da muke ci a gidanmu kawai cinsa muke dan kar mu mutu. Ga mace ka aje a gida jajawur da ita. Ko wuta aka ɗauke sai ka lalubo ta saboda haskenta. Amma ni an bani da mace baki kiran.
Amma in ka duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so. Amma ina ganin cewar kuma idan har ba a gode ba, bai kamata a iya ƙoƙarin da nake kuma a ce kai zaka zo kai min wani alƙawarin ba.
Sagir, ni ba wa'azi na zo ka yi min ba. Na zo ne in gaya ma buƙatata. Ka yi min kawai in wuce.
Me kake so a yi?
Alhamdulillah, to yanzu ka zo wajen. Abin da nake so, so nake a nemi fili kamar fegi 4 a kewaye shi da katanga, a sa irin wannan wayoyin duk da kasa. A mun katon gida a ciki, kuma a mun bene. A mun bene wanda in na hau zan riƙa ganin duk wanda ya shigo unguwar, zan riƙa ganin shi. Sannan tunda dai ni yanzu na san na ce ka nemo mace fara ni ma aura min za a samu matsala, to a nemi fijo mota, katuwar fijo irin wannan 406 din wacce ma'aikata suke hawa, a sani a ciki. Sannan duk wata kuma a san nawa za a riƙa bani saboda yau da gobe. Duk bayan an yi wannan, dama ina da wata damuwa ƙwaya ɗaya. Ni irin jarin da ka ɗauka ka bani, ni na fi ƙarfin wannan jarin. An ɗau jari an bani sai ka ce agwagi zan riƙa siyowa ina kasawa. Saboda haka jari nake so a nemo jari mai ƙwari a bani. Wannan shine buƙatata.
To ba komai, zan yi.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. To ko kai fa, ai in shiga mota in fito daga katon gida ana kallo na, ana nuna na, ana cewa ga yayan Sagir nan. Kai kanka abin alfahari ne a wajenka, amma ka ban da tsohon babur yana nema ya kashe ni. Mashin ɗin nan gashi nan yau kwanansa 3 ma komai babu.
Idan ma ka ce za a masa.
Kullum sai na canza ma babur ɗin fulogi. Sannan kuma ita fice in aka siyo ta, ba na so in hau duk inda na shiga a riƙa kallo na, a sa mata wannan bakin abin, sai in na buɗe ƙofa ko an sauke gilas shine za a gani. Wancan gini kuma bayan an min ɗan katon gidan a tsakiya, a mun yan rumfa ta shaƙatawa da ɗan ɗaki da ban ɗaki. Ni ban ce ka ɗauko mai gadi ba, zan iya zuwa ƙauye na san wanda zan ɗauko. Allah ya sa ka fahimta.
Eh, na gane kuma zan yi.
Alhamdulillah. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka.
Yanzu ma ya kawo ka?
Ai na ji daɗin wannan magana taka, saboda ya kamata ka tuna baya na sha wahala. Baba Allah ya ji kanshi ni yake ɗauka a jaki faɗo ya kama ni mai da ni, haka muke ta neman kuɗi. Ni karatun ne ba a bari na yi ba, amma kai da kai karatu ka zo birni ka samu dama, kuma ni sai zauna ina shan wahala. To a me zan to? Ƙafata na tako. Kai fa na gaya maka mashin ɗin nan yau tun shekaran jiya ba mai a cikinsa. Kuma yanzu gashi da na zo da shi ɗin ma dare yayi domin gulab ɗin ya mutu. Fulogi na canza na safe, na dare ma na da yamma ma na canza wani. Shi kansa sardin ya tsatsage in ka zauna kamar mai tsohon basa.
Sai ka sama.
Haba.
Kuma na har sandin mashin ɗin ma ina ganin ai wannan sai a sa shi.
Ka bani gob ka ce in riƙa yawo da ita, inda na tsaya ana cewa ina takardun haya. Ni na fi ƙarfin a kallon a ce ina haya da mota. Ka sai mun Peugeot 406, 406, kuma a sa mata wannan bakin abin da ake sawa. Yanda sai na buɗe ko na sauke. Sai ki gani ya kuma. Kin zo kin sa kwaɗo, ina za ki je ba tare da kin gaya ba?
Gidan maza da
Yau kuwa. Lafiya, wani abu ne fara gidan?
Yau ba ranar da zan tambaye ka ba ne, dan ni zan tafi gidanmu ne kawai.
Gidan ku za ki tafi, wani abu aka yi? Ban sani ba. An samu matsala ne?
Ni kawai na yanke zama da kai ne domin ni na gaji da zama haƙuri a matsayin wacce take auren dan uwan Alhaji Sagiru Kari, kullum ina cikin gidan nan sai dai zaman haƙuri, gaskiya ni na gaji.
Kai, kai, haba, haba masu. Wani adalci ne za ki iya gaya min? To kin ga yau zan same shi, duk abin da za mu yi, za mu yi ta. Za mu yi ta ta ƙare yau ɗin nan dai a
Ni fa na yanke hukuncin tafiya gaskiya, babu abin da zai hana ni na tafi gaskiya.
Haba, haba masoyiya ta, yi haƙuri. In dai akan wannan ne, ki bani dama ta ƙarshe. Ni fa bari gaya miki, in na rasa ki wallahi ba ƙaramar asara ne ba. In na rasa ki zan shiga wani mummunan hali. Ki bani, ki yi haƙuri, ki bani wannan damar, ki ga yadda za mu yi. Ba dai daɗi ke so ki ci ba? Kina so ki warwasa ko? Ki yi bishasha ko? To lokaci yayi. A kanki wallahi ba abin da ba zan ba. Kawo wannan. Haba masoyiyata. Dan dara mana. Na san tunan da na rasa ki. Na san irin wahalar da zan yi.
Sai da aka magana suna cikin masifa wallahi.
What?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tun da aka ban dala wallahi suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Hasbunallah.
Buga shi a sama.
La ilaha illallah. Subhanallah. Sai da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. Wallahi tun da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Kashi. La ilaha illallah. Inda ka san zo. Kawo ka zalunce ni.
Ka gani?
Na gan ka mana kawo.
A ina baka gani ba?
Na ga shiga ka kawo.
Ka ga mutane?
Na ga fita ka kuma wallahi.
Baka gani ba, ba ga na shiga ba gana.
Na ga shigan ka, na ga fita ka kawo wallahi.
Kai me yasa dan ƙauye ne kai?
Na gaske ma kuwa.
Kai ba a san da kai.
Sai da kuma nawa kawo. Allah ya isa kawo. Na ga shigan ka, na ga fitar ka. Kawo a kasa kuma nawa ake.
So kofin Sajan sai a stand by a kanta. Wannan da su da shi. Oga ga kulkin ya share gargada sosai. No problem. Yawwa.
Gaskiya wannan ban da ƙarfin bindiga na ba zai.
Ka gani katin nan?
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Wallahi duk To.
Shut up! Kai ka hannunka.
Ba abin da ba zan faɗa wallahi. Duk abin da na sani sai na faɗa.
Shut up, my friend!
A ina gaba kai wallahi zan faɗa.
Give your hand!
Wallahi zan yi bayani. La ilaha illallah. Ba taɓa jin zan zoben nan wallahi.
Shut up! I said shut up!
To.
Man Kabir, ka shirya gaya mana gaskiya ko ku sai jikinka ya yi laushi?
In ba zai faɗa ba sai in faɗa ma ni. Wallahi.
I said shut up!
To.
In na baka shawara za ka bi?
Da gudu ma kuwa.
To mu shiga ɗaki.
Bari in ga.
Ya haƙuri kofin tun da ba su nan, ka san mata su suka san inda suke aje kayansu.
Wani na ce yaya labarin maganar da muka yi ne?
Ya tana nan. Ka san duk abin da zan yi account ne zai wuce naira miliyan 1 sai lauya ya sani ko da ku kyauta zan yi. Saboda yanayi na rayuwa. Eh, amma ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne.
Ai yana nan za a yi. Da ni lissafi ya kai wajen miliyan 1.600 abin da za a kashe. Shi ne dalili.
Ai, banda abinka. Shi kenan dai kawai. Kana jin daɗin lemon
A da gaske ne. A yi katan-katan ake shi ne ake kaya shi katan-katan. Ita kanta ta san in ba wannan lemon akwai matsala.
Ko an zai tafi lahira yana tafiya a nutsa, amma kai kana ta wani.
Ka fito?
Kaga shigowa ta ko?
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
Au, kaga fitowa ta yanzu?
Kwarai kuwa.
To zan fita.
Na ga alama ai.
Amma abin da nake so da kai Sallau. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka yaya.
Wato na daɗe ina tausayin ka.
Na sani. Yaya duk mutum da yake gadi abun tausayi ne. Na sani kana tausayi na. Na sani.
Ni kaina in banta wannan yaron na tashi tsaye a kan shi, da ni ma irin ka zan zama.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ita kuma rayuwa har abada tana neman abokin tafiya.
Gaskiya ne.
Yanzu dai kaga shigowa ta.
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
To shi yasa ita rayuwa take neman abokin tafiya.
Gaskiya ne. Shi yasa ma ake yin aure.
Ka dai ga shiga ta.
Na ga shigarka.
Kaga fitowa ta?
Kuma na ga fitowarka yanzu.
To. Ina Sallau.
Gani nan yaya.
Shi wannan dan uwa nawa tunda kuke da shi ya taba ka baka dunkulallen kuɗi abin da ya kai 50,000 ko 100?
Yaya! 50,000 ko 100? To ni kuma zai sa ya bani 50,000 ko 100? Ai ni tsakanin da shi a ɗauki naira 10,000 in dai ba albashi na ba a bani naira 1,000 a ce in je kasuwar Tarauni in jefe ne. Eh.
Ina Sallau.
Gani nan yaya. Me wannan?
Kai baka san dala ba?
Yaya. To ni mai ɗan dala yaya.
Yau dalili yayi dalilin da za ta sadu da kai.
Haba yaya, me ne maka yaya? Dalan nan fa akan ta nake ji a rediyo a ɗaure mutane. Sannan yanzu ka ɗan dala, me ne maka yaya?
Kaga, saurara ka ji. Ita dalar da ka ji ana ɗaura mutane a kanta wannan ba irin ta bace. Wannan ɗan uwana ya kai ya kawo ba dare ba rana ya tara su. Tun lokacin da yake bani ni kuma na san irin adan da nake musu. Kana ji na?
To, a'a yaya, kaka ja min bala'i yaya, Allah.
So za ka karɓa. Kan na ce ka a
To, yaya.
duk lokacin da kake son ka canza ka gaya mu.
Eh.
Kaga wannan duk ƙwaya ɗaya a an cuce ka za a baka naira 45,000.
Eh. Duk kwai ɗaya.
Duk ƙwaya ɗaya yanzu.
La ha'i. Yaya, da Allah kaka ja min bala'i yaya.
Kaga 45,000 sau huɗu sai ka lissafa.
Eh. So huɗu. Yaya. To yanzu yaya ni wannan yaran yanzu. Yaya.
Kai, Sallau.
Na'am yaya.
Sallau.
Yaya.
Ka samu nisa na ba kuɗin nan?
A'a.
So nake yanda na shigo ka ga shiga ta.
Eh.
To ka koma ma baka ga shiga ta ba bare ka ga fitata. Ka ja bakinka kai gum.
Eh, na yi gum. Na yi gum yaya.
Ka adana ta.
Bari ma daga can ciki zan saka ma.
Yawwa. Sallau.
Yaya.
Ka ga shiga ta?
Ban ga shiganka ba.
Ka ga fitowa ta?
Ai ban gani ba yanzu.
Wanda bai ga shigarka ba, ba kwa zai ga fitowarka ba.
Eh. Eh, haka ne yaya.
Ka ja baki kai gum.
Na yi gum.
Yawwa. Ka ci kuma hankali kwance akwai ƙari.
Ina tunda zan neme ka yaya.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
Mai gida? Saura kwana 5, ƙaninka ya cika kwana 40 da rasuwansa. Ya kamata ana yin sadaka, ka tayar da maganan gado, a fitar da tumuni, a baka naka rabon gadon.
Kin san ni har na ma manta? Haka ne fa.
Ta yaya zan manta? Domin na matsu na gama mun shiga cikin daula.
Ai kwantar da hankalinki. Yau ana yin 40 gobe zan tada batun maganar gado. A cire tumunan a baiwa ita matar tashi, ni kuma raguwar in yi habzi da abin da za.
Har na fara hangena a cikin gidan nan.
Ya ga Hajiya kan.
Ta Alhaji Kabiru Kwari ba? Ai bari in gaya miki. Ina shiga cikin wannan daular. Duk wanda ya sake gani na ko a masallaci ko a titi ya kira ni Kabiru. Tsirara haka, zai ka ce min Kabiru, to za ka ji ka asar. Wallahi, zaman lafiya ka kawai ka kira ni Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Ina bin layi yara su ce Alhaji Kabiru ce Kwari, ce Kwari dole. Ah! Ni ma je in samu wani ɓangare in gina katon gidaje duk in tashi wannan yan rumfunan. Kin san da mutum ya yi kuɗi haka yake a Kwari. Kana yin kuɗi a lungu sai ka fito duk ka fatali da rumfunan mutane ka gina gida.
Wannan hakan yake.
Allah! Kin san kana yin kuɗi a garin nan, kana yin kuɗi to shiga Kwari. Ka samu irin 'yan hanyoyin nan da inda suka zuba 'yan tebura ka buge. Kawai ka tashi katon gini. Kana can kana fanka na kaɗa da AC a gefe, sai kawai kana buɗe rediyo sai ka ji an ce labari ɗumi-ɗuminsa. Shi ma ya dirfafa Kwari. Sai ki ji shi kawai sai ki ji akan gininka. To ya za ka yi? A? Suna cewa kana bacci to wa lokacin kawai ni kuma zan kwanci. Allah wallahi.
Haka ne Alhaji.
Ai shi yasa idan Allah ya ma arziki to kar ka riga kallon na saman ka, daga kallon na ƙasan ka. Lokacin da ka tausaya musu to lokacin kai ma za a tausaya ma. Shi yasa nake son in shiga yanzu ba zan ce komai ba tukun sai kuɗin sun zo. Eh, sai kuɗin sun zo sannan zan bayyana ko ni wane ne. Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Banza yake wani. Ni za a raina wa hankali? Ni za a raina wayo? Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki? To ta nemi inda ta samu wannan cikin, amma ba cikin dan uwana ba ne ba.
Wallahi wallahi wannan cikin halak ne don ku na ɗan halak ne.
Yaya Kabir, wannan cikin halak ne. Tun ƙaninka yana raye, ni nake zuwa yin treating ɗinta a gida. Kuma takardunsa na risitin da na asibiti duk yana hannun lauyansa.
Tabbas kuwa ina da
Kuma ka yarda da haka?
Kan dai ya sani. Abin nan ba kina gani har da lauya a ciki.
Lallai amma sun ma raina maka hankali. Sun mayar da kai wani sususu wanda bai san abin da yake yi ba. Watakan su sun haɗe maka kai, kuma ka yarda ka ɗebo jiki ka dawo mana gidan nan? Haba Alhaji.
Kinga, Kande, bari in gaya miki gaskiya, kin ga wannan abun? Ba ni da wata ƙwaƙwaran hujja. Su sun fi ni shaida, sun fi ni hujjoji ƙwarara wanda duk inda aka shiga za su iya kada ni. Kawai dai inda wata hanyar dai sai dai mu yi tunani, amma ba wannan ba.
Abin takaici yanzu ma mu ba mu san me take da cikin cikinta ba, namiji ne na mace ne ba wanda ya sani.
Ni na sani, domin ko na ga takardar zuwanta wajen likita. Abin da aka rubuta za ta haifa namiji ne. Kin kusan tana haifan namiji wanda la bani da ita a ciki, ba ni ba cin gadon wannan dan uwan nawa. Kin ga kuwa ai ni aka yi cikin. Wallahi ni aka yi cikin.
Kabiru, aikinmu ya wargaje kenan.
Dan iska ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi ke ce ba na so ki bar gidan nan wallahi. Wallahi tallahi ba na so ki bar gidan nan. Wallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce? Ke har kina da ƙwarin gwiwan da zaki shigo gidana? Da ke da wannan cikin? Cikin shege? Cikin zina? Har kina da ƙarfin da zaki shigo da ƙwarin gwiwan da zaki shigo cikin gidana? To bari ki ji in gaya maki. Wallahi tallahi idan kika saki kika yi wasa da ni, sai na kashe ki, kuma he na kashe jaririn da ke cikin cikin ki. In kashe ku gaba ɗaya.
Namiji zaki. Ina zaune a gida na rasa wanda zai ɗebe min ki. Ana son gidan.
Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Dan na shigo cikin gidanki? Sannan bari in gaya miki, wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne. Kuma bari in gaya miki, babu uwar da za ta bari tana raye a taɓa ɗanta ko kuma ɗan da ke cikin cikinta. Ke kin isa har za ki ɗaga hannu ki mare ni? Kuma kike wani ikirarin za ki kashe ɗan da ke cikin cikina? To wallahi tallahi na fi ƙarfin ki, kuma ɗan da ke cikin cikina fi ƙarfin ki. Ba ki isa ba, ba abin da kika isa ki.
To ta haka ne muka yi amfani da maganin lafiyar yaro tun yana ciki, muka baiwa ita Salma matar ƙanin nawa kenan don domin mu halaka ta, amma hakan ba mu samu nasara ba. Shi yasa na riƙa neman ta ruwa a jallo domin an halaka ta da hannuna, amma kuma duk da haka nasara ba ta samu daga ɓangare na ba. Yallaɓai, haƙiƙa na gane na yi kuskure domin na fifita soyayyar matata akan dukkanin mutanen da suka nuna min ƙauna. Ina neman dan Allah ɗan annabi a yi mana afuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke ce Kande matar Kabiru?
Eh, ni ce Kande. Me ya faru da shi ne?
You are under arrest. Corporal! Arrest her! You are under arrest. Move! Obasa! Eh, a zo da mota, mun yi arresting ɗinta. Mun fito da ita daga cikin gidan. Over. So, a corporal. Let's go! Let's go.
Je mu je.
Move!
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma.
Ina sauraron ka.
Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan ai cin mutunci ne.
From the palace of controversial love stories, GG Productions, Wata Mafita.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Da Allah malam ɗan ka ba mu rigo.
Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi?
To me zami?
Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you.
To ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne? Ya aka yi haka ta faru?
Me yasa ki tambaya ta?
Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both.
Alhaji, akwai matsala.
Ai ba a yin haka da ni.
Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu?
Kai, Ƙarya ne.
Kuka kike yi?
Ki san irin magana.
Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba.
Da kai haƙuri Alhaji.
Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Daman na faɗa.
Ba yanda kika faɗa ba ne.
Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono.
Wata Mafita.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
Ki kwanta da hankalinki.
Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci, munafiki, maci amana.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Wata Mafita. Inu Abdullahi Film. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Abdulaziz and Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata Mafita.
Personally, personally, eh?
To shi
Tabbas, kamar yadda ake cewa duk wanda ya maida namiji uba zai mutu maraya, haka ne. Amma na san ba a tare an zama da yawa. Wasu mata sun yi wadace.
Ban ga ranar da zaki tashi daga amaryar nan ba.
Wani irin rashin mutunci ne wannan? Ki fita ban sani ba, kuma ki dawo kina gani na ko sallama ba za ki mun ba? Ashe baki da mutunci?
Kai dama sai ka kasance ban da mutunci? Kafa ka manta, dama a rashin mutuncin muka haɗu da kai.
Mene yake faruwa ne? Wace irin magana ce zaki ba? Kunne nake ji ba? Ki faɗa min mana ina ji ki me?
Shigowa ta gidan nan daga dukkan alamu akwai wata matsalar da take faruwa.
Kake raina min hankali mana.
Haba yayana, ya za a yi ka shigo gida a matsayinka na musulmi ba za ka yi sallama ba? Ko kana takama gidanka ne? Ai ya kamata a ce ka yi sallama saboda ka yi wanda ya amsa shi ma ya samu lada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga hawaye idanuwa na farin ciki shi ya sani kuka. Rabbi ya amsa addu'a ta na zama mata cikin gidanka. Albashir ne zan yi gare ka in ka yi umarni za na bi ka. Safiya ko dare da rana zan guji dukkan ɓaci na ranka. Dan karkashi na sawunka shi ya zamo mini aljanna. Aure ibada ne rahama kuma ai cikar matsayi ne. Aure mutunci ne da kamala ai daɗin kwarjini ne. Wanda ya riƙon aure zuciya ɗaya kun gashi mai rabo ne. Zuciya guda ɗaya alkawari yau mun yi alfahari ne. Allah ka sa auren nan ya zama tosilar aljanna.
Ka ji tsoron Allah. Da abin da kake yi, ka tuna da cewa za mu mutu, akwai ranar sakamako. Ranar da Allah zai tsaye da ni gani ka. Kar ka manta da cewa Allah baya yafi laifi. Sai ka nima gafara ta.
Idan ka cika kai ɗan halak ne ka sake ni a daren nan. Idan ku baka sake ni ba, kai baka cika ɗan halak ba.
Lalle ni dan halak. Ki je na sake ki saki ɗaya.
You go chop my money. Waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata gari, wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su.
Aika aika.
Ya zaki a jini wayancin suwaye da Allah ne.
Aha, kai kuwa meye matsalanka? Kaga wancan da ka gan shi?
Eh.
Wallahi ƙasar takalmi na fi shi daraja.
Allah.
Kai ne na gaskiya.
Ke nan tana kina da matsala, rannan na zo fa kika jirga ni.
Ni fa daɗi na da kai gajan haƙuri, baka da haƙuri. Ka san me nake son in gaya maka? Ina abun nan da ka tambaye ni kwanaki.
Eh.
Gobe ƙarfe 9. 9 daidai na dare.
Na dare.
Ka zo ka karɓa.
Yau in na zo fa yanzu in na zo zaki jirga ni ko kuma zaki jira ni?
Gaskiya ƙarya da yaudara fa akwai wahala.
Saba likita da tambele da ta taɓurza takan faruwa a sanadiyyar babun baɗilahu, ma'ana ka saki reshe ka kama ganye. Aika aika.
Uwar gida! Uwar gida! Na buɗe tukunya gaba ɗaya sai da na salu da ya gama zagaye miya gaba ɗaya kin tsame na.
Ni na Tsame na cinye, na tauna ƙashi, na furzar da shi.
Fito da naman nan da Allah. Ma leda kika kula ba abun kunya ba ne.
Mata ce a ɗakin mijinta tana zaune ƙalau sumul ba abin da ta rasa. Takan haɗuwa da gurɓatacciyar ƙawa, takan juyar da ita, ita ma ta koma fannin abin da take aikatawa na aika-aika.
Ya na ganki haka kaman ba isasshiyar mace ba. Mace mai gata wanda da take zaune kome sai dai ai mata.
Lawali ya gudu ya bar ni, ba ci ba sha.
Kina yarinyar ki karama, yarinyar mace, ki zauna namiji yana wahalar da ke. Yanzu ga wannan ki ci abinci, idan kin sake shawara kin sake tunani to ki neme ni.
Aika-aika labarin shirin Hassan Musa Ringin, tsarawar shirin Jafar Sanusi Ji Kamshi.
Yau haƙuri, gobe haƙuri, kullum a haƙuri. To ni ban san zancen haƙurin ba yanzu, nawa ya ƙare, na gaji, ka bani takardata.
Hankalinki a kwance, kina ciki na ƙoshi, me kuma zaki ce sai an sake ki?
Inda zaka je.
Shiryawa Alwazmi, shirin Hambali Sani.
Komai da kika sani.
A tafinin ne dai kuma ka makale kake bibiya ta, kake nema ka mallake ni.
Dan iskancin naki cikin cokali da bai kai yaka ba, ni da za ki ga iskanci.
Lantana, ashe Lawali yana garin nan? Wai yana nan yana nema na ma?
Saboda Lawali kawai zaki zo kina buga mun ƙofa kamar yaƙi? Wannan ko ba ko kai haka za a zo ana disturbing ɗinka, kana haɗa balas ana takura maka.
Ɗaukan nauyi Hamisu Injiniya.
Waya ba wanda zai mun magana ne a cikin ku. A'a.
To yarinya dai garin ya wace ya wacenta wajen kiwo ta ɗauko leda.
La ilaha illallah.
Ko da haka ina mai tabbatar miki da har ke gama tambaɗewa ki shiga da fitan ki sannan ki dage ci mun aure ki ƙarya ki.
Na kamfanin AA Kabuga Production. Ba da umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir ɗan Jimmai Kabuga.